Na fi ƙarfin talaka. Babi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umar cikin muryar kuka ya fara magana. Inna, kwana biyun da baki ganni ba, na yi shi ne domin ceto rayuwar Haidar, wato ɗan uwana. Nan Umar ya shiga labarta wa Inna duk yadda komai ya faru. Tun daga lokacin da Hajiya Rahina ta taimake sa a asibiti, har lokacin da ta bijiro masa da aikin da zai mata. Inna sosai ta shiga ruɗani da jin yadda komai ya kasance. Cikin sanyin murya ta ce, "Amma me yasa a lokacin baka shaida min abin da kake so ka yi mata ba?" Umar ya ce, "Saboda ina gudun kar ta yi muku wani abun ke da Amira. Domin Hajiya Rahina shu'umar mace ce. Inna za ta iya aikata komai don biyan buƙatar ta." Inna ta nisa sannan ta ce, "Kenan ita ɗin matar Alhaji Abubakar ce." Umar ya ce, "Alhaji Bala dai sunan da na ji ana kiran mahaifin Haidar da shi." Umar ya ce, "Inna, dan Allah da gaske ni da Haidar 'yan biyu ne? Ke ce kika haife sa shi ma?" Inna ta kalli Umar sannan ta ce, "Tabbas ni ce na haifi Aliyu, kuma tare kuka shigo duniya. Jin wannan labarin a yanzu ba shi da amfani, tunda har Alhaji yana raye bai neme mu ba." Share hawayen idanunta ta yi sannan ta ci gaba da magana. "Babana, ina so kar ka nuna wa Haidar na san ku biyu ne. Kawai ka ci gaba da zama a ban sani ba. Bana so Alhaji ya gane muna raye. Mu ma ina so ya ci gaba da ɗaukar ba mu raye, tamkar yadda mu ma muke ɗauka." Amira ta ce, "Saboda me Inna? Ta ya mahaifinmu ya bayyana tare da ɗan uwanmu, sannan ki ce kar mu nuna?" Inna ta goge hawayen idonta sannan ta ce, "Ku sani, Alhaji bai damu da rayuwar ba. A lokacin da na rasa Alhaji ba irin wahalar da ban sha ba wajen neman sa, amma babu shi ba labari. Inda ya damu da shi namiji ne, zai yi duk yadda zai yi don ya gano mu. Amma kuma gani ya manta da mu. Kawai rayuwarsa yake da shi da sababbin matansa tare da ɗansa." Kuka ta fashe da shi tana tuno rayuwarsu ta baya. Umar ya share mata hawayenta sannan ya ce, "Kamar yadda kika buƙaci mu yi, insha Allahu za mu yi. Ba zan taɓa nuna wa Haidar kin san komai ba. Zan ci gaba da ɓoyewa domin ni ma bana son irin rayuwarsu. Saboda rayuwar masu kuɗi ba komai a cikinta sai tashin hankali. In dai kana da buɗi, duk waɗanda ke tare da kai ba su da wani buri face su ga sun kashe ka, ka bar duniya, don su mallaki komai naka. Tabbas rayuwar da na ɗan yi a gidan su Haidar da saka na kuma jin tsoron yin arziki a duniya. In dai Allah zai bani rufin asiri da zan riƙe kaina da kuma ke da Amira, wallahi na gode wa Allah, bana buƙatar ƙari." Inna ta ce, "Babana, a lokacin da na yi rayuwa da mahaifinku, ko abincin da za mu ci sai ya fita ya samo ake ci. Kuma a hakan muke zaune cikin kwanciyar hankali da ƙaunar junanmu. Amma na yi mamakin yadda kake faɗin irin arzikin da ke gidan Alhaji. Allah ya tsare sa a duk inda yake, ya ba shi lafiya." Da amin suka amsa, sannan Umar ya ce, "Inna, yanzu ya kike jin jikin naki?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Da sauƙi, so nake ma su sallame mu mu tafi gida." Amira ta ce, "Amma in dai muka koma gida, za ki ba mu labarin asalinmu." Inna ta ce, "Insha Allah zan gaya muku tunda lokacin faɗar ya yi." Haka suka ci gaba da hirarsu mai daɗi, inda Umar ke ta ba su labarin zamansa a gidan da Hajiya Rahina ta tsare su. Ko da wasa bai shaida wa innarsa ya haɗu da Nur a gidan ba, domin tun sanda Nur ta wulaƙanta shi, Inna ta tsani yarinyar sosai. Sai bayan sallar magariba sannan Haidar ya shigo asibitin. Kiran wayar Umar yayi don ya bashi abincin da za su ci. Umar ya kalli Inna sannan ya ce, "Ɗan uwana ne ya zo, Inna." Inna ta ce, "Ka je wajensa ku ci gaba da shirinku ba tare da ka nuna na gane ba." Umar ɗagawa ya yi sannan ya sa hands free. Magana Haidar ɗin ya fara yi da cewa, "Ɗan uwana, na iso, gani a reception. Ina so ka ce wa Inna za ka je ka siyo musu abinci sai ka taho. Kaga in ya so sai ka bani kayan jikinka na sa, sai na shiga da abincin. In ya so sai na ga jikin nata ko?" Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Shikenan, gani nan zuwa ɗan uwa. Bani minti 2." Inna sosai ta ji daɗin yadda ɗan nata ya kasance mai son ta ba tare da ya san ita ce mahaifiyarsa ba. Umar ne ya katse mata tunani da cewa, "Inna, ina zuwa, kin ji don Allah. In Haidar ya shigo shi ma ki bashi kulawar da kika ba mu." Inna ta yi murmushi sannan ta ce, "Zan bashi fiye da taku ma. Saboda tun yana yayayye dama shi bai samu kulawa ta ba kamar ku."
Dubanta Umar yayi zai magana, da sauri ta katse sa da cewa, "Maza ka je kar ya ta jiran ka mana." Umar yana zuwa reception ya samu Haidar a zaune. Nan suka haɗa hannu suka gaisa, sannan kowa ya tambayi mai jiki. Umar ya tambayi Daddy, shi ma Haidar ya tambayi Inna. Nan suka samu keɓewa waje suka canza kayan jikinsu, sannan suka fito. Bayan wasu mintuna Haidar ya shiga ɗakin Inna da sallamarsa. Murmushi kawai Inna ta yi tana kallon Haidar. Wani ƙaunar ɗan nata yana ratsa ta. Tabbas ta san dama Haidar ba lallai ya gane ta ba, domin tun yana shekara 2 aka raba ta da shi. Hawayen da ya cika idanunta ta yi saurin gogewa tana faɗin, "Babana, har ka anso abincin kenan." Haidar ya ƙaraso wajen da take yana murmushi sannan ya ce, "Alhamdulillah, jiki yayi kyau innarmu. Ko yanzu za a iya sallamar mu." Sai da ya faɗi hakan sannan ya ɗan waske saboda yana son bata shirin su. Inna ta ce, "Ni ma so nake ka je ka anso sallamar mu tafi gida kawai." Haidar ya ce, "Yanzu kuwa ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai ga abinci nan ku ci." Duban Amira yayi wacce ta kafe sa da ido tana kallo. A hankali ya ce, "Ƙanwata, lafiya kuwa wannan kallon tamkar yau kika fara gani na?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Lafiya ƙalau yaya, kawai dai ina kallon uwa da ɗanta ne." A can ɓangaren Umar kuwa wayarsa ya ɗauka, take idanunsa suka kai kan saƙon da Nur ta tura masa. Da sauri ya shiga cikin inbox ya fara karantawa. "Ni ma na yi kewarka, duk da ba a son raina hakan ta kasance ba. Amma yanzu na dawo gare ka da ɗimbin kulawa. Ina fatan a wannan lokacin za mu bayyana kanmu ga junanmu. Saƙo daga Minat Sharif." Umar take ya shiga murna tamkar ita ɗin ya gani. Wani murmushi ya yi tare da hamdala da dawowar Aminatu cikin rayuwarsa. Tabbas a yanzu ba zai kuma yin sake ta sake yi masa nisa ba. Tabbas shi ma yana son ganinta don ya santa a duk lokacin da ya tashi tunaninta, ya kasance yana ganinta a idanunsa. Haidar na ba wa Inna abinci a baki wayarsa ta shiga ruri. Da sauri ya ɗauka yana duba mai kiran nasa. Husna ce, haka ya zuba wa wayar idanuwa yana kallo har ta katse. Sake kira ta yi, nan ma ya zuba idanuwa saboda yana jin kunyar ɗaga waya a gaban Inna. Inna ta ce, "Haba babana, ba kiranka ake ba, amma ka ƙi ɗagawa." Haidar ya sosa ƙeya yana cewa, "Zan kira anjima Inna." Kiran ne ya sake shigowa. Inna ta ce ya ɗaga, ba musu ya ɗaga. Husna ta yi sallama tare da gaida shi. Amsawa ya yi tare da tambayar ta lafiyarta. Amsawa ta yi da lafiya lau. Sannan ta shiga tambayarsa tun jiya take kiransa ba ta samu. Tana fatan lafiya. Nan Haidar ya shaida mata Inna ce ba lafiya, yana asibiti wajenta. A razana Husna ta furta, "Inna lillahi, me ya same ta?" Haidar ya ce hawan jininta ne ya tashi. Nan ta shaida masa ga ta nan yanzu za ta zo ta ga jikin nata. Nur da ke tsaye tunda ta ji Husna ta fara waya da sauri ta laɓe don ta ji Husna me za ta ce. Ta ji cewa ga ta nan za ta zo. Nur ita ma da sauri ta hau sama don shiryawa, domin tabbas sai ta je asibitin ita ma. Husna ko da ta shirya ta fito, da ta je hawa motarta sai motar ta ƙi tashi. Fitowa ta yi kawai ta tari Napep ta tafi. Nur kuwa motar ta ta hau da sauri ta bi bayan Husna. A tare suka iso asibitin. Nan Nur ta nemi wajen parking space ta ijiye motarta sannan ta fito. Husna kuwa tuni ta ba wa mai Napep kuɗinsa sannan ta nufi cikin asibitin. Umar yana zaune a reception gaba ɗaya ya tafi tunanin innarsa. Akan me inna take so su yi haka bayan ta san tun girmansa yake buƙatar ganin mahaifinsa. Tabbas ba zai nuna wa Haidar komai kamar yadda ta umarce su ba. Sai dai duk lokacin da daɗin nasu ya ji sauƙi, in har ya nuna masa shine mahaifinsa, to tabbas shi ma zai nuna masa shine babansa. Yayi nisa cikin tunani ya ji muryar Husna tana faɗin, "Assalamu alaikum." Da sauri ya ɗago da kansa yana dubanta, sannan ya ce, "Wa alaikis salam." Husna za ta yi magana kenan sai ga Haidar ya fito daga wani lungu. Ai take Husna ta ruɗe ta zuba wa Haidar idanuwa, sannan ta dawo da idanunta kan Umar shi ma. Haidar abin da yake gudu shine ya faru. Don har ga Allah bai so Husna ta gansu su biyun yanzu ba. Dama fitowar da yayi yanzu zuwa yayi ya shaida wa Umar ya bar reception ɗin saboda Husna ta ce za ta zo. Ashe ya makara tunda gashi ta zo kuma har ta haɗu da su su biyun. Yanzu bai san yadda za a yi ba, bai san mai zai ce mata ba. Nur da ke laɓe tana hango su tsaye ta yi tana nazarin su, don so take ta gano Umar.
Sai dai gaskiya yanzu sun rikita ta, ba lallai ta iya gane su ba. Haidar yana ƙarasowa ya fara yi wa Husna murmushi tare da cewa, "My dear, har kin zo kenan." Husna da ta tsaya tamkar an dasa ta, sai a lokacin ta ja ajiyar zuciya tana faɗin, "Yaya Umar, wai dama 'yan biyu ne kai, amma baka taɓa gaya min ba?" Murmushi Haidar yayi sannan ya ce, "Ai gashi yanzu kin gan mu a lokacin shi baya ƙasar shi yasa." Husna ta yi murmushi ta ce, "Lallai ko a cikin 'yan biyun ku ɗin na musamman ne, don wallahi kamar ku har ta ɓaci. Wallahi farkon ganinka da na yi ka taho sai da ƙirjina ya buga." Duban Umar ta yi sannan ta ce, "Yayana, kai baka magana ne?" Murmushi Umar yayi yana faɗin, "Ina yi mana." Cike da girmamawa Husna ta shiga gaida shi tare da tambayar jikin Inna. Amsawa yayi sannan ya miƙe yana barin wajen. Haidar da Husna suka nufi ɗakin da Inna take suna hira abinsu. Umar baya ya zagaya ya zauna yana nazarin Husna. Tabbas ba dan soyayyar Minat ba, da babu abin da zai sa bai amincewa Husna ba. Dan yarinyar tana da natsuwa da kamun kai. Gashi kwata-kwata ba ruwanta da nuna ita ɗin 'yar wani ce, saɓanin yayarta. Nur da ta daɗe tsaye kansa tana nazarinsa cikin gwada sa'a ta ce, "Umar." Ɗagowa yayi tare da amsawa da cewa, "Na'am." Yana ganin Nur ya cika da mamakin ganinta. Nur ta samu waje kusa da shi ta zauna tana duban sa tare da cewa, "Ka ce na yi sa'a da na gano ka." Murmushi kawai Umar yayi mata bai ce mata komai ba. Dan har gobe in yana kallon Nur yakan tuno da iskancin da ta yi masa a rayuwa. Dalilin da yasa ma yake kula ta a yanzu saboda darajar 'yar uwarta da kuma mahaifiyarta. A can ɗakin da Inna take kuwa, ko da Inna ta ga Husna sosai ta yi murna. Dan dama ta daɗe tana yabawa da hankalin yarinyar tuntuni take yi wa Umar sha'awarta. Amma ganin yarinyar ta fito daga gidan wadata yasa ta tattara ta bar maganar. Dan ta san ba lallai iyayenta su amince ba. Amma yanzu da ta ganta da Haidar sosai ta ji daɗi. Tunda abin yayi Umar shine yayi Haidar. Kuma za ta so Husna ta auri Haidar ɗin domin ta san za su zauna lafiya tunda ta gano hakan. Husna zama ta yi bayan ta gaisa da Inna tana tambayar jikin Innar. Gaisawa suka yi da Amira sannan suka shiga hirarsu. Amira ce ta miƙe tare da cewa, "Inna, ina zuwa, bari na dawo." Bata jira cewar Inna ba ta fito waje don tana son ganin Umar ta shaida masa zuwan Husna. Sai dai me, tana zagayowa baya ta hango Umar da Nur suna zaune suna hira. Duk da bata hango Nur sosai ba, sai da ta gane ta. Ai kuwa a mungun fusace ta nufo wajen. Tana zuwa ta tsaya tana kallon su tare da cewa, "Umar, yaya me ya haɗa ka da wannan marar mutuncin? Ko har ka manta irin abin da ta aikata maka da ka zo ka saki jiki da ita kana hira?" Nur ta ɗago tana duban Amira. Tabbas ba dan soyayyar Umar da ta gama da zuciyarta ba, da wallahi wannan yarinyar sai ta gane wacece ita. Yanayin kallon da take yi wa Amira kaɗai ya ba wa Umar tabbacin Nur ɗin tana ƙisima abin da za ta ce wa Amira ne. Umar saurin dakatar da Amira yayi sannan ya ce, "Amira, ki koma inda kika fito yanzu." Yanayin yadda yayi maganar ya sa Amira barin wajen ranta a matuƙar ɓace. Me yayanta yake nufi da hakan? Wato har wani matsayi ya bata, haka har ta manta yadda ya wulaƙanta su a idon duniya. Tana tafe idonta a rufe saboda takaicin abin da Umar ya yi mata. Karo suka ci da Husna ita da Haidar sun fito daga ɗakin Inna. Haidar yana ganin ta ya san akwai abin da ya faru. Da sauri ya tare ta yana cewa, "Ƙanwata, me ya same ki ne na ganki haka?" Amira ta aro murmushi akan fuskarta ta ce, "Ba komai yaya. Kawai ina son su ba mu sallama ne don na ga Inna ta fi buƙatar hakan." Haidar ya ce, "Ok, bari na je mu yi magana da dakta sai mu ji yadda za a yi." Nan Husna ta yi wa Amira sai an jima tare da addu'ar Allah ya ba wa Inna lafiya. Da amin Amira ta amsa, tana jin ina ma a ce Husna Umar ne za ta zaɓa. Tabbas da ta fi kowa jin daɗin hakan. Sai dai tunowa da ta yi waye Haidar ɗin shi ma a gare ta, yasa ta ji sanyi ta nufi cikin ɗakin da Inna take. Nur ta dubi Umar sannan cikin sanyin murya cike da kissa ta ce, "Na san na yi ba daidai ba, amma ka yi haƙuri don Allah, insha Allah ba zan sake hakan ba." Umar ya ce, "Kar ki damu, ni ba na riƙo, tuni na manta da abin da ya faru." Nur murmushi ta yi kawai, sannan ta ce, "Wai me ka zo yi wannan asibitin?" Umar ya ce, "Inna ta ce ba ta da lafiya, amma yanzu da sauƙi." Nur ta ce, "Inna lillahi, tashi ka raka ni in dubo ta ai. Ai ban sani ba."
Ni ma duba ƙawata na zo yi, shine na ganka a nan. Umar gudun kar Inna ta gansa da Nur ya ce, da kin bar shi saboda bacci take yanzu.